Yanzu zan ba da misali ga wasu mutane guda uku, ka sa haddani, ka sa haddani a ciki, ni na huɗu. Bai kamata mu fito a social media muna arguing akan abun da ba shi ya kamata mu zo muna yin sa ba. Malaman da zan maka magana nan, da wahala ka samu mutum, ka samu wani lecture sa da ya buɗe karatu yana yin awa guda a Qur'ani ne yake tafsiri ko Sahih Bukhari ko Sahih Muslim, maganan gaba ɗaya ta ƙare kawai a zage-zage da musa-musa da aibanta juna. Wannan ba mu da lokacin nan, ba mu da shi yanzu. Allah ya saka wa dattijan arewa da alkhairi. Wannan abin da ya faru a Kaduna sun fito sun yi ca, haka wasu daga cikin gwamnonin arewa haka ake so. An ce sai an biya diyan waɗanda suka mutu. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, muna nan muna magana. A biya diyan waɗanda aka kashe kawai. Yau kwanakin baya can akwai wata mai suna Dabora, haka ne? Annabi ta zaga. Ka san shi musulmi fa, ko uwarsa ce ta zagi annabi sai ya fita a giya. Ka sani, ko uwarsa da ta haife shi ne, inda ta zagi annabi sai ya fita a giya, balle wata banza Dabora. Wai an kashe ta tun daga England da Faransa aka turo fa jakadu suka zo Najeriya, dole sai an biya diyar ta, kuma an biya. Mace ɗaya. Yau waɗanda aka kashe a Kaduna nan, yanzu haka an mai da 'ya'ya da yawa marayu, an mai da mata da yawa sun shiga takaba, haka ne ko ba haka ba ne? Amma idan mutum ba wawa ba ne, jahili, kana musulmi, wai ai maulidi suka fita. Ina ruwanka da maulidi suka fita? Musulmai ne ko ba musulmai ba ne? Ka isa ka cire su a musulunci? Kuma yanzu da aka jofa musu bon suka mutu. Ina mai giya muku, insha Allah ma suna aljannar firdausi. In ka ji haushi ka tashi ka fita. Ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma ina kyauta zaton suna aljannar firdausi. An gane ko? Yawwa, in ka ji haushi kai ka sani. Mu abin da muka sani ko muna wakiltan Allah da manzo ne wajen wa'azin mu, ba ruwanmu da wata ƙungiya kaza, wata ƙungiya kaza. Ne ga gane nan dan izala ne cikakke, kuma izalan Kaduna har yanzu ne sakataren izala ne. In ka isa gobe ka yi sanin ka ce ka soke. Ita gaskiya guda ɗaya ne ka faɗe ta. In za mu tsaya mu zo mu haɗa kanmu, mu zo mu haɗa kanmu kawai. Ka ji wata mata fa ta fito ana hira ita a BBC, ta ce iya gidansu kaɗai sama da mutum 30 ne suka mutu a bom ɗin nan. Sama da mutum 30. Nama a sama ake tsinto shi. Me suka yi ne? Me suka yi? Wallahi ƙarya ne. Wallahi dole a biya jinin waɗannan mutane, wallahi dole, ƙarya ne. Akwai wani abu a ƙasa. Wallahi akwai wani abu a ƙasa. Ai matukin jirgin ba makaho ba ne. Ya Allah, wannan bawan Allah ko da za a yafe masa, ya Allah ka ɗanɗana masa wata azaba a duniya. Ai ya jefa mutane cikin bala'i da yawa wannan bawan Allah. Idan abu fa bai faru da kai ba ne kawai baka san zafin shi ba. Sakatare, yau ka ji a wannan tashin ban ɗin, ka ji a ce ka rasa mahaifiyarka, matarka, ƴaƴanka, wanda bakin ciki ne ba za ka ji ba. Amma tsabar an raba kanmu, wani yanzu yana jin daɗi, ai ƴan maulidi ne. Ne fa kar ku sa ma inda ɗan ɗariƙan nan fa. Na rantse da Allah. Wa ya giya maka ɗan ɗariƙa ba zai shiga aljanna ba ne? Wa ya giya maka? In ka nitsu ma ko babu ta inda zaka zagi ɗan ɗariƙa in kai ɗan izala ne. Haka ne? Ɗan izala babu ta inda zai zagi ɗan me? Duk bai kamata ma a yi zagi tsakani ba. Na sha giya muku. Yanzu ɗan ɗariƙa nawa ya haifi ɗan izala? Haka ne? Ƴan ɗariƙa nawa suka haifi ƴan izala kuma? Dukkan ko ba ka ba ne. Yau da musulmai duk bakinmu a haɗe ne a Najeriya. Kai kana so ka ce abin da zai faru a Najeriya a ce wai lokaci guda a zo a samu cikin tsanani, a ce an rufe boda. Akwai wani shugaba fa a Najeriya nan, tsabar kenan ma babu haɗin kai. A lokaci guda fa ya jefa ƙasar masifa. Sai ka je Kwatano nan ka sayi mota, ina giya maka sakatare, naira 600,000 a kuɗin Najeriya. In ka za ka so da Najeriya tsabar mugunta sai a ce maka custom duty ta naira miliyan 2. Haka ne har yanzu. That is why ba a zuwa Kwatano sayan motoci yanzu, sai da ita smuggling ɗinsu. Duk wannan ba bakin ciki ba ne? Da bakin musulmanmu shugabanni a haɗe ne, har fadan su za su kai you are very police station ba, duk kowa ya nuna masa yaƙa. Da manyan musulmai da kuma kiristoci duk a haɗa kai aje wannan masifa in ta tashi tana ware musulmi ne ko kirista? Kuma in ka zo shan mai a gidan mai kamar nan Mega, don kai sanata ne shikenan sai a matsa maka firi ko a rage litan, ko ɗanka in ya zo sai a ce a wannan faɗan sanata ne, ya kamata ya sha lita ɗaya a naira 100 za a bashi. Duk masifa ma kowa take shafa. Ana mai da mu ball ne, in an ga kamar za mu haɗu sai a tada bon a can, sai hankali ya tafi. In an ga kamar hankali ya sake sai a ce kaza.
Duk fa ana yawo da hankulanmu ne don kada kanmu ya haɗu guje ɗaya. In Allah yadda, Allah ya giya mana a nassin Qur'ani akwai ranar da za a samu idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kaga ta ma afwaja. Da haka yi mu haɗa kanmu ba, siyasa tana zuwa nan gaba. Ni na yi alkawari insha Allah in dai akan siyasa ne ma na daina magana. Kowa ya je zaɓi kowa kake so. Za ka girbi abin da kake so ai ko? Eh, ka zaɓa, za ka girba da kanka. Ba mu da lokacin za mu zo muna ma magana wani ɗan siyasa, bai ma kai ba wallahi. Nan majalisan Qur'ani ne. Malamai na sun ja min hankali da kunne. Nan fa tafsirin Qur'ani ake yi. Babu wani lalacaccen ɗan majalisa ko wani ɗan waye ɗan siyasa ma da za a zo a yi maganarsa a majalisin Qur'ani. Ku rubuta ku aje, ba uban da zan ƙara maganar shi a 'yan siyasa. Bai ma kai ba wallahi. Bai kai ba wallahi. Yawwa. Insha Allah iyaka kawai ayi addu'a. Allah ya zaɓa mana kaza, amma wai a zo a ce wai aka fito ka ce a zaɓi Atiku, ba ruwanmu. Ba ruwanmu da ka zaɓi Atiku, ba ruwanmu da ka zaɓi Tinubu, ba ruwanmu da waye. Duk ma ba su kai ai maganar su ba anan, na rantse da Allah ba su kai ba wallahi. Ba su kai ba. Ko sun kai? Ana tafsirin Qur'ani har a tsaya ma a ce wa a zaɓi wani ya ƙare fa. Ku rubuta ku ajiye wallahi ko na fara Malaminu ka taro ni. Yawwa, ka taro ni dan Allah ko na fara ka zo ka tsaya a ka fara ka ce kai shiru, wallahi zai yi shiru. Ba su kai ai maganar su ba. Allah ya sa mu dace.